Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. 'Yar shekara 22 ta zama likita karon farko a Najeriya. A karon farko an samu yarinya 'yar shekara 22 ta zama cikakkiyar likita a Najeriya. Yarinyar mai suna Firdausi Ismail ta zama likita ta farko a Najeriya bayan kammala karatunta na digiri na farko a fannin medicine. Sai dai Firdausi ta bayyana cewa abin da ta so ta karanta a karon farko shine fannin injiniya, sai iyayenta suka tursasa ta ta yi karatun lafiya, gashi ta kammala. Kasafai ake samun 'yan Najeriya da ƙarancin shekaru suna kammala karatu a fannin medicine ba. Wannan abun farin ciki ne, abun kuma a taya murna ne, musamman ga ita Firdausi Ismail ga cimma wannan babban buƙata da ta yi, wanda ba abu ne mai sauƙi a gurin 'yan arewa, musamman 'ya mace, a ce ta cimma irin wannan matsayi a wannan ƙarancin shekarun nata, wato shekara 22 a duniya. Duk da kasancewar wato idan mun ɗauke shi tamkar abin burgewa musamman arewacin Najeriya, to a kudancin Najeriya, musamman muka ɗauki fannin Yarbawa da kuma fannin Inyamurai, wannan ba wani abin ta'ajibi ba ne ko kuma wani abin mamaki. Kazalika idan muka yi duba wato a cikin ɓangaren Afirka gabaki ɗaya ko kuma faɗin duniya baki ɗaya, sai mu ga murna ko kuma taya ta murna akan ta kammala karatun medicine a shekara 22 a duniya. Wallahi kam wannan zai zama abin kunya ga mu, musamman 'yan arewacin Najeriya. Duba da cewa a wannan duniyar da muke ciki akwai yarinya mace profesa 'yar shekara 18 a duniya, yayin da da can mace ce take zama profeso ko kuma take a matsayin profeso 'yar shekara 19, yayin da 'yar shekara 18 ta zo ta karɓi kambun. To duba da irin waɗannan al'amuran, za a iya fahimtar cewa fa duniya an riga an tafi, amma ba tafiya irin wacce ake kwanta dama ba. To amma da yake mu a arewacin Najeriya an riga an bar mu a baya, abin nufi an bar mu a can baya game da irin waɗannan al'amura na karatu, musamman na karatun boko, domin lokacin da masu jajayen kunne suka zo da wannan karatu na boko, a lokacin magabatanmu ba su fa iya amincewa ba, domin ba sa bari mu aiwatar da abin da su ba su gama fahimtarsa ba, domin cutar da addini da al'ada. To garin a tantance wannan karatun, ganin amfaninsa da kuma ganin yadda zai iya yi wa addininmu amfani ko kuma saɓanin haka, wannan ya sa muka ɓata lokacin da muka ɓata, kudancin Najeriya ta yi mana nisan da kamo ta ba zai taɓa yiwuwa ba a wannan duniyar. Shi yasa a can fannin su za ka ga a wannan matakin da ake magana, wato sai ka ga dakta, wato wanda ya yi digiri ɗaya, biyu, har digiri kusan na uku, wato ka ga bai wuce shekara 25 ba a duniya. Kazalika a can ne za ka ga profeso ɗan shekara 30 ko shekara 35 a duniya. Haka dai al'amuran suke ta faruwa, wato manya-manyan karatu. Kazalika in ka dawo ɓangaren law, wato ɓangaren lauyoyi, za ka ga sai ka ga SAN, wato lauya mai muƙamin SAN, sai ka ga shekarunsa aka gaya maka abin sai baka ta'ajibi. Kazalika a gida ɗaya ne za ka ga gaba ɗayansu daga profesa sai doctor sai kuma lauyoyi. Wannan al'amari ne wanda ya ba su dama kafin iyayenmu su tantance karatun boko, su kuma suka yi mana nisan da ba za mu riske su ba. Don haka abin taya murna ne ga ita Firdausi Ismail, musamman in aka ɗauka cewa 'yar arewa ce, amma in a kudu ce ba abin taya murna ba ne.